Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Na Dawo, ci gaban jarrabar rayuwa. Kashi na 22. Consultant Aisha ce ta fara buɗe ƙofan ta shiga, sannan Sabina ta bi bayanta. Tsayawa ta yi tsakiyar ɗakin ta ki ƙarasawa har sai da Aisha ta ce, "Sabina, ki ƙaraso mana." A hankali ta tako cikin gadon ta tsaya. Fahima na zaune ta jingina da filo. "Sannu, yawwa," ta furta a hankali sannan ta sauke kanta ƙasa. "Jikin nata da sauƙi sosai," Sabina ta faɗa tana kallon consultant Aisha. "Eh, ta samu sauƙi, shi yasa na dawo da ita gida ta ƙara warkewa a nan." "To Allah ya ƙara sauƙi." "Amin. Sabina, ki zauna mana." Dan murmushi ta yi sannan ta zauna tana ƙara kallon Fahima wanda da sun haɗa ido sai ta sauke kanta ƙasa. "Fahima, wannan ita ce Sabina, kuma ita ce ta ceto ki domin ta je gidanki da niyyar ta yi maki warning, sai ta ganki a halin rayuwa ko mutuwa, shi ta ɗauko ki ta kai ki asibiti. Ganin kamar can babu tsaro ya sa ta damƙa ki a hannuna." Matsowa Fahima ta yi ta riƙe Sabina gam tare da fashewa da kuka. "Kin san baki da lafiya, ki daina kuka, ya isa haka," Sabina ta faɗa tana goge mata hawayen fuskarta. "Ki yi mata magana, anty, domin kukan nan matsala ne a tare da ita." Sai da har ta yi famu jini ya tsatstsafo har sai da anty ta sake mata dressing. Tana kwance a kan gadon amma still hawaye na zuba da gefe da gefen idonta. Bakin ta buɗe a hankali ta fara magana. "Ina miki kallon maƙiyiya, ashe ke masoyiyata ce Sabina. Na cutar da ke ni da Sadiya, amma don Allah ki yafe min. Sadiya ta aiko a kashe ni, sai gashi ke kin cece ni." Murmushi Sabina ta yi sannan ta ce, "Kada ki damu, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Lumshe ido ta yi sannan ta buɗe. "Zan faɗa miki komai idan na ƙara warwarewa, amma kafin nan ina so ki je gidan Aiman ko kuma ki saka a je a fitar da layar da aka saka, wadda ita ce ta saka ya manta ki ya kuma rabu da duk wani wanda yake mashi maganar ki." Ɗan zaro ido Sabina ta yi sannan ta ce, "Laya? A daidai ina?" "Garden ɗin gidan, da an shiga hannunki na hagu za ki ga wata farar fulawa, sai kin kula da kyau za ki ganta. To layar tana ƙarƙashin ƙasar gurin." Dafe kai Sabina ta yi tana karanto salati a cikin zuciyarta. Duk abin da Aiman yake yana yin sa ne bisa umarnin Sadiya, domin gaba ɗaya ta gama asirce sa. Bokan da muke zuwa gurinsa ya tabbatar mana da cewa da ke da Aiman asiri zai riƙa saurin shigar ku domin ba ku addu'a. Duk abin da kuke yi kai tsaye kuke yi. Sabina da sauri ta kalli Aisha wadda ita hankalinta na kan Fahima. Amma wace ce Sadiya? Shin Sadiyar da ce ko kuma wata ce daban? "Ita ce dai Sadiyar da kuka sani a baya, amma zan faɗa muku komai ko zuwa gobe." "No, ki bari sai na dawo daga Kano," Sabina ta faɗa tare da miƙewa tana ƙoƙarin fita. Da sauri consultant Aisha ta riƙo ta. "Ke fa daɗina da ke akwai garaje. Ai sai ki bari ba yanzu ba." "Anty, na ji wannan magana, kuma a ce in kwana ba tare da na aikata wani abu ba. Ai a nan zan bar mota na ma domin jirgi zan bi zuwa Kano yanzun nan. Mu je falo mu ƙarasa magana, kar mu cika patient da hayaniya." Hannunta ta ja suka nufi falon. "Sabina, kin san ke dai baki isa kin je gidan Aiman kin fitar da wannan layar ba ko? Zan saka Islam ta fidda ni." "Islam?" "Eh, ita kanta ai ba ta da wannan fawa. Ke dai ki bari mu tunanin domin kar mu abu kai tsaye." Kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Duk rintsi dole layin nan ta fita daga gidan nan yau." "To miye na kuka?" "Saboda an cutar da ni, an cutar da Aiman." "Duniya makaranta, ke kanki da ni ma mun ɗauki darasi a cikinta. Yanzu dai bara na yi tunanin abin da za mu yi." Kai kawai ta gyaɗa. Sai da consultant Aisha ta nisa sannan ta ɗago kai ta ce, "Na samo dabara." Gyara zama ta yi sannan ta ce, "Ina jin ki, anty." "Yawwa, kin san me?" Kai ta girgiza, "A'a." "Mutum ɗaya ne zai iya wannan aikin na fitar da laya." "Wa kenan?" "Mai gadin gidan." "Yawwa, ni ban yi wannan tunanin ba sai yanzu. Kuma kin ga mutumina ne. To kin san da yaya zai yi? Bai wuce cikin dare ya je ya cire ba ko?" "Eh, haka nake nufi, amma fa ba kai tsaye ba. Ki ba shi wani abun." "To anty, zan yi hakan insha Allah. Ni dai mu je ki kai ni airport." "To sarkin zumuɗi." Dariya kawai ta. Tana sauka a airport na Kano. Wanka kawai ta yi, ta saka kaya, ta ɗauki key na mota ta fita. Kai tsaye unguwar Simon ta nufa. A ƙofar gidan ta yi parking motar ta. Ta fito fuskar ta sanye da baƙin glass. Ya cika fuskar.
Ba kowa ne zai gane ta ba. Knocking ta mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofa. Sannu baba. Yauwa sannu. Ba gane ni ba ko? Gaskiya dai. Glass ta cire tana murmushi ta ce, yanzu fa na gane ki Hajiya. Jakarta ta buɗe ta ɗauko bandar ɗin kuɗi ta miƙa masa, ɗan zare ido yayi. Hajiya, wannan fa ka riƙe a hannunka kuma ka bani numban wayarka, zan maka bayani domin bana so wani ya gan mu na ja maka matsala. Amma wannan kuɗi ai su ne babbar matsala a gare. Bandar ɗin 1000, don Allah ki rufa mana asiri. Murmushi ta yi ta ce, saka min nambar wayanka. Ta miƙa masa wayarta. Saka mata ita kuma ta juya ta tafi. Sai ta bar layin sannan ta ɗan faka motar ta kira nambar tashi, yana ɗaga ta ce Sabina ce. To ina jin ki Hajiya. Dama wani aiki nake so ka yi mini wanda zai taimake ni kuma ya taimaki ubangidanka. Wani aiki ne? Akwai laya da aka binne a gidan nake so ka cire kuma ka kunce ka ƙona. To insha Allahu zan yi hakan, amma ina take? Faɗa masa komai ta yi sannan ta ce ya bari sai dare ya yi don gudun kar ya zama matsala a gare shi. Ai ko cewa ya insha Allahu zai yi haka. 2:58 a.m. A hankali yake tafiya yana ɗan waige-waige har ya ƙarasa garden ɗin. Fitilarsa ya fara haska yana ƙoƙarin nemo gurin da ta faɗa masa. Firgit ta tashi zaune ta kalli Aiman da ke gefenta yana bacci. A hankali ta sauka daga kan gadon. Ta buɗe ƙofar a hankali ta fita. Gabanta na bugawa da sauri. Layar da ya janyo ya yi sauri ya saka ta a cikin aljihun wandonsa sannan ya rufe gurin ya ajiye fulawa tamkar ba a tona ba. Yana shirin fitowa ya hango Sadiya tana nufowa gurin. Da sauri ya fita ya yi ta gefe. Waye nan? Ta furta tare da hasko fitila. Da sauri ya zagaya ya koma ɗakinsa da gudu. Ita kuma ta ƙarasa gurin. Ganin yadda ta ajiye fulawan ba daidai ba. Da sauri ta tsugunna ta tona gurin ta ga babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta tare da miƙewa tsaye a daren ta nufo hanyar gate. Za ta je ɗakin mai gadi, ita ko tsoron dare ma ba ta yi. Knocking ta fara yi, shi kuma da sauri ya ɗauki layar ya saka ta can ƙarƙashin kafet. Zama ya yi ya ɗan jinkirta don kar ta gane. Jin an ƙara knocking da ƙarfi ya saka shi cewa waye nan? Ya faɗa cikin muryar bacci. Buɗe munafiki. Wai waye? Ya faɗa yana ƙara daƙale murya. Sadiya ce, dalla malam ka buɗe. Tashi ya nufi ƙofar ya buɗe. Ai ko ya ji saukan mari a kuncinsa. Ba ni layar da ka tone. Laya kuma Hajiya? Ya faɗa alamu na magagin barci a idonsa. Sweetheart, me kike a nan cikin wannan dare? Gabanta ne ya faɗi, ta juya ta kalli Aiman. Ta ƙaƙalo murmushi ta ce, na ji kamar an shigo ne shi yasa na tashe shi na ce ya daina baccin asara. Shigowa kuma? Kai ta gyaɗa alamar eh. Kallon mai gadi ya ce, amma baccin me kake haka? Wallahi ranka ya daɗe, ni ban ji an shigo ba. Ka kula sosai. To ba zan kuma koma bacci ba. Kallon Sadiya ya ce, mu koma ciki, ni dai ka bar ni a nan. Don ko na koma hankalina ba zai kwanta ba. Amma zamanki a nan ba amfani, kada ki manta fa baki da cikakkiyar lafiya, ga ciki a jikinki. Kallon mai gadi tai sannan ta juya ta tafi. Ranar kuwa ba ta yi baccin kirki ba, hankalinta a matuƙar tashe yake. Ƙarfe 8 Aiman ya ce zai tafi gidan Momi domin jirgin su Daddy zai ƙarfe 8:30. Ai ko ta dage sai ta bi shi domin ta lura mai gadi bai san komai game da wannan layar ba. Lallai akwai wanda ya shigo gidan jiya. Ya zama dole ta faɗa Momi don ta san abin yi. Suna fita shi kuma ya koma ɗakinsa ya janyo layar. Ai ko babu kuɗi zan yi aiki don asiri ya tono. Haka kurum mace kin addabe ni, kullum hannunki na kan fuskata. Allah ya kawo ranar da yallaɓai zai maki saki uku. Ya faɗa lokacin da ya gama kunce layar. Bai ma tsaya karanta rubutun ciki ba, kawai ya ɗauki ashana ya ƙyasta tare da cinnawa takardar har sai da ta ƙone, sannan ya ɗebi tokar ya barbaɗe ya kai shara ya watsar. Allah ya sa asirin ya karye kamar yadda layar nan ta ƙone. Ya faɗa tare da zama ya kira nambar Sabina, tana ganin kiransa ta katse sannan ta kira shi. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya, ina kwana? Lafiya lau, ya aiki? Da godiya. Sai kuma ƙasa da murya ya ce, Hajiya, an gama aiki, na ƙona layan nan. Amma fa har sai ta so kama ni, amma kuma Allah ya taimake ni dai yanzu dai na gama, na ƙona na watsar ma a bola. Masha Allah, na gode sosai, Allah ya biya ka. Amin. Ai zaman amanar da muka yi da ke wallahi ko ba kuɗi zan yi maki aiki matuƙar bai saɓa wa shari'ar musulunci ba. To godiya nake. Nan suka yi sallama ta katse. Airport. Suna tsaye suka ga jirgin su Daddy ya sauka.
Fasinjas suka fara fitowa yayin da su kuma suna tsaye. Suna ganin fitowar Daddy, dukkansu fuskar su ɗauke da murmushi. Har ya ƙaraso gurin Sadiya, Momi da Aiman ne suka zo tararsa. Momi ta ɗan yi hugging ɗinsa tare da cewa, "Welcome back, mai gidana, da fatan ka sauka lafiya." "Alhamdulillah," ya faɗa yana murmushi. "Daddy, sannu da zuwa." "Yawwa Sadiya." Kallon Aiman ya sannan ya ce, "Son, ko ba shi lafiya ne?" Jin haka ya sa Aiman ɗagowa ya ƙara riƙe kanshi a karo na biyu sannan ya sauke numfashi. "Me ya kawo ni nan?" Duka da mamaki suka tsaya kallon shi. "Me ya kawo ni? Kuma wani dalili ne saka 'yan sanda suka sake shi bayan mutumin nan so ya halaka rayuwarmu? Kai Aiman, ka dawo cikin hayyacinka," Mommy ta faɗa da ɗan faɗa. "Cikin hayyacina nake." Shi ma cikin faɗa ya yi maganar. Sadiya gaba ɗaya ta ruɗe, tabbas an kunce layar. Ta furta a ranta. "Daman bai warke ba?" Daddy ya tambaya yana kallon Mommy. "Wallahi baka yadda yake ɗaukin dawowar. Wallahi bani ɗauki, ban ma san me yasa na zo ba. Don haka yanzu za ka koma cell." Wayar shi ya ɗaga ya fara lalubo lambar DPO, ai Mommy ta fusge da sauri tare da tsinka masa mari. "Me kake shirin aikatawa ne, Aiman? Baka da hankali ne? Baka san wannan mahaifinka ba ne? Za ka yarda da mahaifinka ne saboda wasu can?" Cikin huci yake kallon Mommy, idanunsa sun yi jajir ya fara magana. "Mutumin nan da bakinsa ya furta cewa ba ni ba shi. Ba shi ba ne ya haife ni, kuma Sadiya ya faɗawa." Matsa ya yi kusa da ita ya kalle ta. Ita ma shi ɗin take kallo cikin tashin hankali. "Sadiya, ba ke ce ya faɗawa cewar ba shi ya haife ni ba? Har ya nemi ya yi fasikanci da ke?" Rintse idanunta ta yi sosai ta ce, "A'a, Yaya Aiman, ba haka ba ne ba. Kaga mu je gida mu yi maganar a can." Muryar shi so calm ya ce, "Ƙarya kike min a wancan lokacin da kika ce ya neme ki da fasikanci?" Shiru ne ya biyo baya, ya ƙara kallon ta ya ce, "Amma ai ya faɗa min da kansa cewa ba shi ne mahaifina ba. Har ya ce in biya shi kuɗin renona da ya yi." "Aiman, na gaji da surutun banzan nan. Ka wuce mu je gida," Mommy ta faɗa rai a ɓace. "Ni in je gida da wannan a cikin mota ɗaya? Allah ya kiyaye. Mutumin da ya zo kashe mu da Sabina? Mutumin da shi ne ya lalata rayuwar Sabina?" Yana kaiwa nan ya juya ya bar gurin. "Shi kenan, wallahi abu ya ɓaci, Mommy," Sadiya ta faɗa tare da ɗora hannu a ka. Mommy kuwa kallon Daddy ta ce, "Abin da Aiman ya faɗa gaskiya ne game da Sabina da ya ce kai ka lalata ta?" "Haba, wai ina ma na santa, ni sai a gurin shi ma na santa. Wannan kawai sharri ne yake son yi min." Ɗan ajiyar zuciya ta sauke kawai da sallah shiga falon jin babu kowa. Ba kuma amsa mata ba ya saka ta nufar bedroom. Tana shiga ta faɗa kan gadon mama tare da lumshe idanunta. Shiru dai bata ji motsi a kicin ba, ya saka ta cire gyalenta ta ajiye sannan ta koma falon ta nufi kicin. Zaune ta iske mama tana dakan sakwara a turmi. "Mama na, sannu da aiki, na shigo na ji ki shiru." "Ina nan ina aiki, babanki ya ce yau sakwara yake son ci." "To kawo na taya ki dakawa." "Haba Sabina, ta yaya za ki iya wannan aikin?" "Mama, zan gwada ne." "A'a, ki bar shi." Zama ta tana nishi kafin ta ce, "Wallahi yau da ciwon jiki na tashi, mama. Bana jin daɗi ko kaɗan, shi yasa ma na taho gidan da wuri." "To fa sannu, ki je ɗaki ki kwanta kafin na gama abin da nake." "To," ta faɗa sannan ta miƙe ta nufi bedroom ɗin mama ta kwanta. Ta ɓangaren Aiman kuwa, yana zuwa gida a fusace ya fara horn. Ko tsayawa bai yi ba, mai gadi sauri ya buɗe masa gate. Shi kansa ya yi mamaki yadda ya ga ubangidan nasa cikin ɓacin rai da bai taɓa ganin shi da shi ba. Yana yin parking ya fita da sauri ya yi hanyar da za ta sada shi da main part na gidan. Da key ɗinsa ya yi amfani ya buɗe ƙofar, yana shiga ya fara kwaɗa Sabina kira. Jin shiru ne ya saka shi hawa sama ya duba ɗakinta. Ganin ɗakin yayi ya canza masa, amma duk da haka dai ya duba har toilet bai ganta ba. Fitowa ya ci gaba da duba ko'ina amma babu ita. Da sauri ya juya ya ƙarasa gurin mai gadin da ke zaune a kan benci. "Shin bayan fitata Sabina ta fita ne?" Kallon mamaki mai gadi ya bi shi da shi. "Yallaɓai, Sabina kuma?" "Eh, Sabina mana, ya kake tambaya ta kamar baka san wace Sabina nake nufi ba?" "Allah ya huci zuciyarka. Ai rabonmu da Sabina mun yi wata 6 ko fi, domin ka sake ta tun bayan dawowar ku." "What?" Ya furta sannan ya juya, bai ma koma cikin gidan ba, kawai ya haye motarsa. Mai gadi da sauri ya buɗe masa gate ya fita. Yana rufewa ya zauna tare da kama haɓa. Oh, tsafi gaskiyar mai shi. Aiman kuwa gidan Umma ya wuce kai tsaye. Hankalinsa a tashe ya fito daga mota bayan ya yi parking. Umma na wanki a tsakar gida ta ji sallamar Aiman, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya bata ba, domin kuwa ta kwana biyu bata saka shi a idonta ba. "Wa alaikum salam, bismillah mana, shigo."
Ta faɗa tana kallon ƙofa, yana shigowa ta bi shi da ido. Shi ma kallon ta yake, fuskarsa ɗauke da damuwa. Bara na ɗauko maka tabarma Umma, ga kujera ma, bara na zauna. Ya ja kujera da ke gefe ya zauna. Ita ma ɗaure hannu ta yi ta zauna a bakin ƙofa. Suka ƙara gaisawa. Umma, me ke faruwa ne? Na san Sabina ba lafiya, kuma yanzu wai na koma gida ba ta nan. Na ga komai ya canza min, kuma babu Sabina. Na tambayi mai gadi ya ce wai ba ma tare. Umma, yaushe na saki Sabina ne? Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, amma kenan da gaske duk abin da ka yi baka cikin hayyacinka? Ni na kasa fahimtar mene yake faruwa. Shi yasa na ce bara na zo nan gurin ki ki warware mini komai. Aiman, ni dai ban san ka saki Sabina ba, amma iyayen riƙonka sun san komai domin sun fi ni kusanci da ita. To yanzu Sabina tana gurin su? Ban sani ba, amma dai ka je can ɗin za ka ji komai. To shikenan Umma. Tashi yayi ya yi mata sallama har zai fita ta kira sunansa ya juyo. Aiman, dan Allah ka daina wasa da addu'a. Jiya gabansa ya faɗi. Insha Allahu, ya furta a sanyaye. Ya furta a sanyaye tare da fita. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan ma da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.